Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda wani uban harara Iman ta wurga mata. Hajja da Anti Safiya kamar wani kallo suka bi ta da shi wanda ya sa ta kawar da idonta da sauri. Alhaji da Muktar kam ko inda take tsaye ma ba su kalla ba, bare su san tana magana. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Adama na ganin ta yi ƙaryanta ya ƙare ne yasa ta saki wani ihu gami da cewa wallahi ƙarya ne, tana wani cijewa kamar wata mai iska. Sunan da alƙali ya kira kana ya ce ki nutsu da kyau, ko ta yake ba gidan biki ba ko kasuwa. Eyes ɗinta suka duk sun kumbura sun yi ja sosai, ta ɗago tana kallon uban mutanen da ke wajen. Ta sake kallon su da kyau, cikin zuciyarta addu'a ta shiga ya Allah sa mafarki take ba gaske ba ne. Kulle idon ta ta buɗe amma babu wani abu da ya canza. Tambayan kanta ta shiga yi da me ta tsira, babu komai sai masifa da bala'i ta sa kanta ciki wanda bata san ranar fita ba. Wani irin juyi kanta ya shiga yi, wani zazzafan ciwon kai da ya ɗuro mata tun kwana 2 da suka wuce, amma na yanzu na daban ne. Bata ankara ba ta ji ana cewa an tafi hutun rabin awa, minti 30 kenan. Cikin zuciyarta ta ce bari a dawo, ita ma za ta ce a bi mata haƙƙinta dan Munir ɗin ya yi mata butulci. 'Yan jarida ne suka yi ta kowa na son yin magana da ɗaya daga cikin familin Munir don jin ta bakin su, amma ina, babu wanda ya tsaya, duk suka wuce can ofis ɗin Munir ɗin, babu mai son yin magana a cikin su. Ganin ya saka yasa suka yi kan Adama, su Inna duk a tsorace suka ɗan dan mutanen sosai suka firgita su, babu wanda ke son haɗa ido da 'yan jarida bare su yi magana da su. Amma Adama kan babu wani tsoro, ƙir take kallon 'yan jarida da jama'a, amma ta ƙi magana, babu yadda ba a yi da ita ba ta ce komai ba sai kallon kowa da take yi ɗaya bayan ɗaya. Kowa da irin tofin alatsinin da yake ma Adama da innarta, duk sun fi ba kowa haushi. Allah wadai kam Adama ta sha shi ya fi kwando dubu, tun tana iya kallon mutane har kallon ya gagare ta. Ga wasu irin tambayoyi da 'yan jaridar ke ta mata duk sai ta kasa jin me suke cewa, ganin abin take kamar a mafarki. Wai ta Adama ce haka a tsorace cikin al'umma. Can wajen su Alhaji babu mai iya magana har yanzu, mamakin abin da Adama da innarta suka aikata Alhaji yake. Duk da ya ga kes da dama iri-iri, amma bai taɓa zaton su Adama za su yi masa haka ba. Hajja ganin lamarin take durum kamar ba gaskiya ba, mamaki da al'ajabi sun ƙi su bar jikinta. Baka jin ƙaran komai sai fanka da ke aiki a wajen, kowa ya yi tsit yana so ya ji hukuncin da Judge Usman Ali zai yanke. Bayan wasu shaidu da barista Muhammad Ibrahim ya bayar, gyara zaman gilas ɗin fuskar shi ya kana ya fara magana kamar haka. Kotu ta gano Adama mai laifuka ce da dama. Shekara ko da suka wuce Adama na da hannu dumu-dumu wajen illata wasu bayan Allah gami da amshe dukiyarsu duk ta hanya mara kyau. Na biyu kuma ta sa an yi kidnapping wasu yara su uku don cimma burin nata na daban. Laifi irin haka aka rinƙa jerowa Adama, ashe ba ƙaramar criminal ba ce, su Alhaji mamaki duk ya kashe su. Lalle mutum mugun ice ne. Adama bata ƙara shiga tashin hankali sai da ta ga Alhaji Isa na Rori ido da ido, mutumin da sa ta cikin baƙin ciki mara nutsuwa, duk wani wanda za ta gani yanzu ta gan shi. Me yasa ta yadda da Sajida haka har ta san sirrinta, gashi ta yi mata butulci. Ta manta duk alƙawarin da ta ɗauka kan riƙe sirrinta, ta manta duk yadda ta aminta da amincin da ke tsakaninsu. Ta ci mata mutunci mai muni. Tambayar kanta ta shiga yi, ina Sajida ta samo wannan face da bata san ganin su saboda kunya. Sajida sosai ta shiga ta fita gano inda Alhaji Isa Murori yake, duk da ba wani cikakken labarin Adama ta bata ba a lokacin. Nan ta karanto musu komai gami da cewa sun kasance cikin shi ai kam tun daga lokacin suka yi bibiyar Adama har kawo yau, nan Adama ta gansu ido da ido. Gyaran murya alƙali ya kuma yin sannan ya ci gaba da cewa a dalilin kotu haka ta yanke ma Adama hukuncin ɗauri na tsawon shekara 7 tare da aiki da kuma horo mai tsanani. Wani wawan ihu ta sa gami da zubewa ƙasa. Sajida da ɗaurin shekara 2 aka yanke mata, Master 4 tunda shi ma mai laifi ne. Innar Adama shekara 4, Inna Sa'ade shekara 5.
Shari'a ba ta tashi ba sai da Sajida ta haɗa wa Munir duk wani kuɗi, document da Adama ta sace da ke duk wani abin da ya dace. Sannan Munir ya ba Adama da takardar na saki uku wanda ya jima da rubuta shi, dama time kawai yake jira. Wani irin firgici kowannensu ya yi, amma yanayin Adama daban ne. Faɗan irin halin da take ciki ma ɓata lokaci ne. Kamar series komai ya shiga dawo mai cikin kai, duk alkhairi da kuma taimakon da Munir marigayiya zai ta yi mata da ‘'yan uwanta da na Munir. Wani da na sani da nadama ne suka shige ta lokaci ɗaya, amma ta san babu amfani tunda bata yi nadamar lokacin da ya dace ba. Ta bari shi ɗan ya ta ganga wanda ya mantar da ita cewa na da limit haka kuma da time ɗinsa. Wani irin juyi kanta ya shiga yi har yanzu ganin lamarin take kamar a mafarki. Bata ƙara shiga tashin hankali ba sai da ta ga an tusa su a gaba don tafiya da su. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suka zubo mata. Iman ce ta ƙaraso tana kallon Adama da kyau, fuskarta babu walwala sam don kunya Adama ko ido ta kasa ɗagawa ta kalle ta. Kin bani mamaki sosai mami, ban taɓa tunanin cewa zaki haka ba bayan abubuwan da suka faru. Dama haka aka yi miki amma alkhairi kai kuma ka saka da sharri haka ne. Ni na san amsar amma ke butulce mai manta duk wata alkhairi. Wai daddy na kika sa a kashe sannan a talauta mu ni a raping ɗina dan butulci irin naki sai ka ce ke ce da rayuwar mu dai zaki tsara abu haka. To yanzu waye cikin masifa, waye cikin bala'i da tashin hankali, waye a wulaƙance a tagayyare? Adama ke ce, ke ce nan cikin duk wannan hali da kike mana fatan shiga ciki. Ta nan kawai zaki san shi Allah ba azzalumin bawa ba ne kuma shi ba a yi mai shishshigi. Yanzu babu wanda zai ce kin taɓa jin daɗi a rayuwarki. Mu ba mu kika ma butulci ba, Allah kika ma tunda kin kasa gode ma rahamar da ya miki. Kin sa ƙafa kin take kin kuma yi shiru. Dole ya yanke miki hukunci daidai da ke, ba za ki ƙara yarda da magana ta ba. Sai kin ga yadda za ki dawo nan da shekara 7. Allah ya ƙara mana tsawon rai ki ga yadda za mu dawo da izinin Allah. Iman ce ta ce tana ɗan murmushi wanda ya ƙara mata kyau sosai. Duk da magana da Iman ke yi, Adama na ta kasa ɗaga ido ta kalle ta bare kuma ta yi magana, kuka kawai take cikin ranta tana da na sani mara iyaka. Sanda ta matso inda su Alhaji da su Hajja ke tsaye, hannu ta ɗaga sama alamar neman gafara tana kuka mai tsuma zuciya. Kallo ɗaya Hajja ta yi mata ta fashe da kuka, wani uban harara Amir ya jefa ma Adama kana ya ja hannun Hajja don lallashinta. Kallon yadda take kuka Alhaji ya kana ya ce, ki bar kukan haka yanzu zaki yi rayuwar da ta dace da ke. Allah sa mu dace amin, Muktar ya ce kana ya bayan Alhaji. Anti Sophie kam zagi Adama ta yi tas soso da sabulu har da haifo. Ta samu dama ta daɗe tana nema kenan. Sai ku Adama sai kuka kawai take dan bawa bakin magana. Anti Sophie har su Inna sai da ta wanke tas kana ta jiranta yayi wasai. Munir ne cikin nutsuwa ya ma Adama tas da kalamai masu shiga rai, komai ta kasa cewa banda kuka ba abin da take yi. Ga wata irin dana sani da suke wanda inda za a dawo baya da sun gyara laifinsu, amma ina babu hali, kunya ce ta duniya sun ishe ta fiye da zaton mai karatu. Haka dai suka tafi da su sai kuka suke, Sajida ko kallo ko ƙwallawa ta yi ba, sai Allah take gode ma ya sa komai ya zo mata da sauƙi don har addu'a fatan alkhairi Munir ya mata da a haka ma Alhaji. Amma kan duk haushin su take ji. Sai a wannan lokacin ne 'yan jarida suka samu magana da familin Munir a 'yan tambayoyi suka musu amsa sama-sama. Iman cewa ta yi ta fiye magana sosai don sosai ta ba su haɗin kai yadda ya kamata. Bayan nan ba su wani ɓata lokaci ba suka wuce gida. Bayan sun yi sallama da barista Muhammad Ibrahim. A mota gum suke babu mai magana har yanzu mamakin abin da Adama suke yi. Ita har Hajja ganin lamarin take kamar a mafarki har yanzu. Anti Safiya kam ita ba wani mamaki, Munir ma duk ya bar mamaki tuni tunda dama tsintacciyar mage ai ba ta mage. Iman ma harkar ta take yi a waya ko a jikinta, Allah Allah take ma ta isa gida ta tambayi daɗi ran da za ta je wajen Anti Zee. Direba na fakin Iman ce farkon durowa cikin sauri ta hanyar ɗakin su don Sultan ke kiranta lokacin. Su ma ko da suka fito kowa fat ɗinsa ya yi don watsa ruwa game da yin sallar la'asar da ta wuce su. A gaggauce ta gama amsa wayar da Sultan ɗin, ita wai bata shirya aure yanzu ba. Su bata da time na kowa. Toilet ta shiga wanka ta gami da alwala ta fito. Wani white abaya ta sa mara nauyi, hijab ta sa gami da shimfiɗa sallaya kana ta tayar da sallah. A natse take sallah babu wani buri-buri, duk sujjada sai ta daɗe tana addu'a kafin ta sake tashi. Addu'a sosai ta ma familinta da ƴan uwa musulmi. Ko bayan da ta idar sai da ta yi azkar kana ta ninke prayer mat ta miƙe ta ninke hijab ta maida su mazaunin su kana ta shiga duba kayan da za ta saka don so take su ɗan fita ganin gari. Wani ash colour jallabiya mai shegen kyau ta ɗauko, an yi mashi kwalliya sosai daga saman rigar sai ɗaukan ido yake.
Sanda ta sa rigar sai juyi take jikin mirror, wai ko ta yi kyau. Sosai ta yi kyau cikin jallabiya mai shegen kyau da tsada. Simple make-up ta yi, amma sai ta yi kyau kamar a gudu da ita. Wani ɗan cute bag ta ɗauka black wanda za ta sa phone ɗinta ciki, sai flat shoe shi ma black. Turare ta fesa daidai ƙa'ida ta fice tana ƙwala ma Amir da Hajja kira. Banza da ita Amir ya dan ya san halin Iman, maybe da wani abu ne. Hajja ce ta fito a firgice, a tunaninta wani abun ne ya samu Iman ɗin take neman taimakon su. "Lafiyar ki?" Hajja ta ce cikin dashashiyar murya. "Ƙalau my baby," Iman ce tana murmushi. Ƙara matsowa ta kusa da Hajjan gami da hugging ɗinta sosai a jikinta. A hankali ta fara magana. "Haba Hajja, me yasa kika sa kasa yadda da ƙaddara ne? Me yasa ne, mm? Ko so kike Allah ya fushi da ke?" Duk girgiza kai kawai Hajja ta ce ta kasa cewa komai. Iman ce ta ci gaba da cewa, godiya kamata mu yi da Allah, ba kuka ba da sa damuwa ba, sannan kuma mu ƙara dagewa da addu'a don shine abin da ya dace da mu ba wani abu ba. Yes, abin da mummy ta yi mummunar butulci ne, amma babu yadda za mu yi, sai dai mu ce Allah ya kyauta gaba. Ku ya dace ku lallashi daddy ma fa, kar ku lallashi daddy na fa. Ku ƙarfafa mishi Hajja, amma ke kanki ji yadda kike dawo da rana ɗaya daga jin labari. Ya kuke so daddy ne yayi? Ga damuwar ku ga nashi, kin san dai abin yayi yawa. Ta yi magana hawaye tab idonta. Hugging ɗin Hajja ta ƙara yi, kin gani kin sa eyeliner na da mascara na ya ɓaci ko? Makeup ɗina zai lalace, ta yi magana irin na sangartattu. Ɗan dariya Hajja ta yi kana ta ce, ai sai ki je ki sa wani. Ki saka min ai tunda ke kika ɓata min. A'a, ni ina irin wannan abu, sai ku ai ɗan gayu. To na ji, duk ku je ku shirya, yawo za mu fita, ba zai yiwu mu zauna muna kallon ku da ƙunci ba, dole ne mu ta sa ku dariya. Dariyar ko Hajja ta yi tana ƙara jin son Iman har cikin jinin jikinta. A hankali ta ce, na gode sosai Hajara, Allah ya miki albarka. Amin amin Hajjajinmu. Anti Safiya ita ma ta ce tana ƙarasowa cikin falon. Daɗi ta ji sosai ganin Hajja ta saki fuska, nan dai suka yi ta sa Hajja dariya har Uncle Yusuf ya zo ya yi ta sallama ba su ji ba. Sai da Najib ya zo ya yi hugging Iman, ita ma sosai ta yi hugging ɗinsa gami da cewa, "I miss you so much, my little sis. I miss you even more, sis," ya ce kamar zai kuka. "No, don't cry, ga mu tare yanzu," ta ƙara magana tana kallon shi sosai. "Ammi, sai yanzu ka gani," cewa Aunty Sophie. "Sorry Ammi," fuskar Ammi ta shafa gami da cewa, hala ba ga Hajja ba ne, baki ya turo gaba ya ce, ai har da ita ta tafi ta bar ni. Tuba nake Najibullah, kaina bisa wuyana. Dariya duk suka yi hadda Uncle Yusuf, sai bayan nan Uncle Yusuf ɗin ya gaisa da su Hajja, Iman ma ta gaida shi. Yana ta tsokananta da zai tafi, albarka Hajja ta sa mai gami da addu'a, godiya ya ta yi gami da amsawa da amin. Wai kwalliyar nan ta menene Iman? Smiling ta yi kana ta ce, so nake duk mu tattara 'yan gidan nan mu fita shan iska ko ransu zai daɗi. Jifa duk inda muka dawo kowa ya wani shige ɗaki kamar wanda suka aikata mugun abu. A very good idea Iman, Allah ya miki albarka. Amin Ami. Bari na je na samu abban ku. Yawwa Ami, shi yasa nake son ki kamar yadda nake son ki ba, Aunty Sophie ta ce. Tana barin falon da ido Hajja ta bi su tana jin daɗi cikin ranta. Daidai nan su Bibi suka shigo falon a guje, Najib ya yi wajen su Mujahid da Abdul, kankace mai gidan ya cakuɗe da hayaniyarsu wanda ya sanadiyar fitowar Alhaji da su Munir. Nan Iman ke sanar da su maganar da suka yi da Ammi. Murmushi duk suka yi kana suka ce in an yi sallar magariba sai su fita. Munir da kanshi ya je ya samu Kuku ya ce kar ya yi abinci da su. Ba su bar gidan ba sai da suka yi sallar Isha, wani haɗaɗɗen restaurant suka je suka yi dinner. Dinner da Iman ba za ta taɓa manta da shi a rayuwarta ba, haka Alhaji da Munir addu'a sosai suka yi gami da ƙara gode ma Allah da ya kare su da sharrin Adama. Abinci sun ci shi kamar babu gobe, haka Fit Iman ta ɗauka kamar me har sai da Amir ya amsha wayarta. Ba su bar wajen ba sai ƙarfe 10:20 na dare. Direban Munir ya kira mayar da su Alhaji gida yayin da su kuma suka wuce sinima don kallo. Ba su suka dawo gidan ba sai ƙarfe 1 na dare. Suna dariya kowa ya wuce ma kwancinsa a gajiye. Iman na isa bedroom, kayan jikin da ta cire ta ɗaura tawul, kana ta faɗa toilet. Wanka ta yi gami da alwala ta fito, doguwar rigar bacci ta sa mara nauyi, kana ta sa hijab ta shimfiɗa prayer mat ta shiga sallah. Bibi ma wanka ta yi da alwala ta yi ta fito, bayan kayan baccinta ta sanya gami da tofa dukkan jikinta da addu'a. Kana ta ja bargo ta kwanta gami da cewa, sis, Allah ba da lada ya amsa addu'a. Babu jimawa bacci ya gaba da ita. Iman kam sallah ta yi raka'a huɗu sosai ta yi ma daddynta addu'a kam Allah ya bashi mace ta gari ya kuma kare su daga dukkan sharri, haka mamanta da sauran ƴan uwanta da kuma musulmai baki ɗaya. Bayan ta idar da karatun kuwa har zuwa asubahi sai da ta yi alwala ta fito, sannan ta tashi Bibi ita ma ta yi. Side ɗin Munir ma kwana yana sallah da addu'a yana ƙara gode ma Allah da kuma ya zo mai cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba. Sai da suka dawo daga masallaci ya samu ya kwanta.
Zaune Alhaji Umar daɗin Abuja yake a katafaren falonsa yana kallo. Momi Anti Bana ta shigo falon ɗauke da tire hannunta na da shayi, zama ta a gefensa tana shiga haɗa mai shayin cikin nutsuwa. Bayan ta gama haɗa mai, tura mai kofin ɗin ta gaban sa da cewa, "Alhaji, ƙarfe nawa Abdallah za su sauka ne?" Sai da ya kurɓi shayin kaɗan kana ya ce, "Ƙarfe 3 insha Allahu, da sauran time ai." "Eh, duk da haka gara mu gama shiri ai komai da wuri ai ko?" Ya ce yana mai da hankalinsa kan TV sosai. "Bar ka ga na yi gaba, in kana kallon wannan abu baka ji baka gani," Mummy tace tana miƙewa. Sallaman Zainab ne ya tsaida ita. Sai da suka amsa sannan ta shiga falon cikin nutsuwa, zama ta yi kasan kafet kana ta shiga gaida su, dukkaninsu suka amsa cikin fara'a da kuma sakin fuska. "Dama asibiti nake so in je, ina da wani appointment ne." "To Allah tsare, Allah ba da sa'a, dawo lafiya," duk suka ce, "Amin ya Allah." 3 na rana Abdullah zai iso, insha Allahu, Mummy ta ce da Zainab. Murmushi ta yi wadda ya ƙara fidda asalin kyanta kana ta ce, "Yau gidan nan muna da babban baƙo." "A sosai kuwa, ai kam da wuri zan dawo insha Allahu. Har zoɓo ma zan masa na musamman." "Da ku kin kyauta sosai." Dariya Zainab ta yi gami da miƙewa, daidai nan ta jari na cewa, "Wannan ba Munir ba ne nake gani a TV? Kamar shi ne." Dukkan suka mai da hankalin su kai kan TV. "Ai kuwa shine," cewar Zainab. Zama duk suka yi suka mai da hankalinsu suka shiga bin report ɗin tiryan tiryan har ƙarshe. Dukkan shiru suka yi, mamaki da al'ajabi duk ya cika su, wani irin tausayin Munir ne ya shiga Zainab, irin wadda ba ta taɓa jin irinsa ba. Inna lillahi kawai suke karantawa, sai bayan tsawon minti 3 sannan Daɗi ya jawo wayarsa don shiga dialing lambar Munir ɗin. Lokacin Munir na barci, kamar cikin mafarki ya ji wayarsa na ringing, kafin ya jawo wayar kiran ya tsinke.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.